أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu kuma ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, kamar yadda muke yin godiya ga Allah ta'ala da ya sanya mu a wannan ɓangare na taimakon al'umma, ɓangare na harkar bincike akan harkar kiwon lafiya ta hanyar addinin musulunci, wato abin da aka fi sani da ɗibbun nabawi ko kuma ɗibbul qur'ani ko kuma ɗibbul ilahi, wato likitanci na Allah subhanahu wata'ala, likitanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suna ce masa ɗibbul arabi, likitanci na larabawa. Wasu kuma su ce masa ɗibbul sha'abi, likitanci na itatuwa da ganyaye da furanni. To bayan Allah, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kamar yadda kowa ya sani tun talitaina, cibiya ce da muka shahara, muka yi suna, muka bunƙasa a kan wannan ɓangare na harkar taimakon bayan Allah, taimakon al'umma ta ɓangaren harkar kiwon lafiya a wannan fanni na ɗibbin nabawi alayhi salatu wasalam. Kuma wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Dukkanin masu bukatan agaji ko gudunmawa a matsayinka na mara lafiya wanda shaidanun aljanu suka dabaibaye ka, ko rashin lafiya wanda sihiri ya kama ka, ko sammu ya kama ka, kasuwancinka ya lallace, ko kuma ke budurwa ce amma samun aure ya gagare ki, ko kuma ke amarya ce amma samun haihuwa ya gagare ki, ko kuma ke amarya ce amma ba zaman lafiya tsakaninki da mijinki, ko kuma kai ɗan kasuwa ne amma kasuwancinka baya gudana, komai naka ya taɓarɓare, tattalin arzikinka ya lallace, ko kuma a'a, kai matashi ne amma baka samun ci gaba a rayuwarka. Ƙila ma kana shan kayan maye, ƙila ma kana shaye-shayen giya ko ganye ko tramadol da dukkanin dai anwa'ul mukhaddarat. To cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, bayan Allah, a shirye muke mu taimake ka, mu agaza maka ka fita daga wannan yanayi, ka samu lafiya da izinin Allah subhanahu ta'ala. Wannan cibiya, babban ofishin mu a cikin garin Kano yake, unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a a cikin garin Kano ɗin dai. In ka je unguwar Badawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan kan titin Dallatu, a nan kwanar Badawa kenan. Kamar yadda in ka je unguwar Gama a cikin garin Kano, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan kan titin Audu Utai, kusa da makarantar Sasif. Dukkanin waɗannan gurare kullum suna buɗe, muna ba da gudunmawa, muna ba da agaji ga marasa lafiya da kuma masu neman taimako. Idan ka bar garin Kano ka tafi garin wato ainihin Azare da ke jihar Bauchi, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Muna nan kan titin Maiduguri, daura da tashar Bulkacuwa, kuma daura da makarantar demonstration. Haka lamarin yake a garin Zamfara, muna nan bayan Dan Turai Primary School, daura da Gamman House. Bayan Allah, wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Center, kamar na faɗa cewa binciken mu akan Qur'ani da hadisi ne, shi yasa zan karanto mana ayoyin Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga Alqur'ani abin da yake magani ne, waraka ne ga muminai, amma babu abin da zai kare kafirai illa hasara, sai taɓewa. A bisa wannan, yan uwa, mu gane cewa Alqur'ani shi a karan kansa magani ne. Idan baka da lafiya, rashin lafiya na zuciya ne, rashin lafiya na gangar jiki ne, rashin lafiya na sihiri ne ko sammu, rashin lafiya na maita ne, rashin lafiya na hasada ne, duka waɗannan Alƙur'ani maganin su ne a bisa faɗin Allah subhanahu ta'ala. A wata aya ma Allah ta'ala yana cewa: qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ya kai ma'aikin Allah, ka gaya mu'minai cewa shi Qur'ani ga mu'minai hudan wa shifa, shiriya ne kuma waraka ne akan rashin lafiya kowane iri. Yan uwa, a wani hadisi ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yana cewa Tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu mana alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. To shi sa wannan, shi sa yan uwa, mu a musulunce, a addinance muke gaya wa duniya babu wata cuta da ba ta da magani, babu wani rashin lafiya da ba a warkewa. Dukkanin wani nau'in cuta da ake yayatawa a duniya, ai cuta iri kaza ba za a warke ba, ai ciwo iri kaza ba a warke ba, ai ciwo kaza ba gaskiya ba ne. Mu a musulunce abin da ma'aikin Allah ya ce da mu, inna Allah ta'ala lam yanzil da'an, Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba illa anzala shifa, face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba kuwa bai san shi ba.
Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka.
Farko dai ina fama da ciwon kafa ne, haka matsalar bacci. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tunda na zo wajen nan na ga canji sosai. Alhamdulillah, babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Ya kamata yan uwana duk mai irin matsalar nan ta gwada ta zo, insha Allah kuma ya farko zai ƙarshe.
Mu dai a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kamar yadda muka shahara, kamar yadda muka yi suna a duniya ta sanmu, babu wata cuta ko rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na zuciya, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na sammu, rashin lafiya na kulumboto, rashin lafiya na hasada, ko wanda ke da alaƙar taɓin hankali, farfadiya, mutuwar ɓarin jiki, shan inna da sauran curuka. Dukkanin waɗannan curuka muna ba da maganinsu kuma ana warkewa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai hasali ma hatta curukan da ake yayatawa a duniya ba a warkewa, mu dai an cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center ana warkewa insha Allah ta'ala. Bayan Allah, har ila yau al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam, babban malami masanin itatuwa da ganyaye, yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa, ko wani haki, ko fure, ko ganye, ko saiwa, fiha sirrun min asrarillahi sabitatun, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a cikin wannan ganyaye na waraka, amma kai ba za ka iya sani ba sai ka yi bincike, sai ka yi karatu, sai ka yi nazari. Fas'alu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana idan ku ba ku sani ba. Yan uwa, akwai maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shi ma babban malami ne, waliyin Allah, masanin ɗibbu shabi. Wannan bawan Allah Shehu Ibrahim Inyass yake cewa idza rumta shurba shayi fasharibu ahadara wa na'imhu bin na'ana sukar faqallila. Idan kana so ka sha shayi, bawan Allah, fasharibu ahadaran, ka sha koren shayi. Wani nau'i ne na shayi ana ce masa green tea. Larabawa suna ce masa ashayul ahadar, a turance ana ce masa green tea, Bahaushe ya ce koren shayi. To Shehu Ibrahim Inyass yake cewa idan kana so ka sha shayi, fasharibu ahadaran, ka sha green tea, shine koren shayi. Wannan imhu bin na'ana, sannan ka hada shi da ganyen na'ana'a, sukar faƙalila, sukari kuma ya zama ɗan ƙanƙani. To yan uwa, dukkanin bincike na harkar kiwon lafiya, dukkanin bincike na ɗibo sha'abi ya tabbatar cewa duk mutumin da yake hada a shayul ahadar, shine green tea, da kuma na'ana'a, ko dai a niƙe shi ya zama gari lukui, a shanya shi bushe, a niƙe zama gari lukui, ka dinga shan wannan garin a cikin madara ko a cikin zuma ko a cikin ruwan shayi, to za ka tsira min mu'uzzamil amradi, da rashin lafiya masu wuyan sha'ani, al'amradul qasiya, cuta mai wuyan warkewa. Wannan shine abin da bincike ya tabbatar. Kuma wannan bawan Allah Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Mu kanmu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, wato idan muka samu wannan ganyen na'ana'a muka hada shi da green tea da kuma sauran attawabil, wasu saiwoyi da itatuwa, to duk cutar da ke da wuyan sha'ani, duk cutar da ke da wuyan warkewa, an shiga nan, an shiga can, an shiga can, an shiga can, Mu idan muka baka wannan haɗin, da izinin Allah ta'ala sai ka samu lafiya. Idan bacci ne baka yi, sai baccin ka ya dawo. In tafiya ce baka iya yi, sai tafiyar ka ta dawo. Idan bayan ka ne a riƙe, sai bayan ka ya saki. Idan ƙirjinka ne yake yin ciwo, sai ƙirjinka ya saki. In numfashinka ne kake yi da ƙyar da ƙyar, sai ka ga ya buɗe da izinin Allah subhanahu ta'ala. Bayan Allah, wannan wasiya kenan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Gare ka ba da magungunan musulunci.
Gaskiya duk wanda ke da matsala, ni kam ni shaida ne. Duk wanda ke da wani matsala na ta especially ta aljannu ko sihiri ko kuma wani abu, da izinin Allah in ya zo wajen nan zai samu biyan buƙata. Tun da ni amma kuma ni na gani, na ji kuma a jikina.
Ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.
Muna tare ne da cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, cibiyar da muka samar da ita don yin bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye, tare kuma da ba da magani akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na jijiya, rashin lafiya ga 'yan uwana magidanta waɗanda ba sa iya gamsar da iyalansu, rashin lafiya ga budurwa da aure ya gagare ta, bazawara da aure ya gagara, matar aure da ba haihuwa, ko kuma magidanci da ba haihuwa, ko kuma matasa da rayuwa ta taɓarɓare ta lallace akan me? Akan jefe-jefe, akan kulumboto, akan sihiri, akan sammu. A shirye muke mu taimake ka. Allah ta'ala ya baka lafiya. Yan uwa, maudu'in mu da mu fara wannan karon shine alwiqayatu khairun min ilaji, rigakafi ya fi magani. Ina so na karanto mana a ɗuruƙul wiqa'iyya, hanyoyin rigakafi a musulunci, hanyar da idan ka bi ta ba ma za ka fada a cikin tarkon rashin lafiya din ba, ballantana ka je asibiti, ballantana ka nemi magani. Wannan idan ana biye da mu, zan karanto mana wannan hanyoyi ɗaya bayan ɗaya domin 'yan uwa su kuɓuta min mu'uzzamil amradi. Kamar yadda malamai suke cewa kamar haka: innahu lamin al-muta'arraf alaihi anna al-wiqayata khairun min al-ilaj wa anna al-iqlal min ad-dari khairun min iksari minhu. Cewa sanannen al'amari ne yan uwa, al-wiqayatu khairun min al-ilaj, rigakafi yafi magani, wa anna al-iqlal min ad-dar, kuma a samu ƙarancin yaduwan rashin lafiya a cikin al'umma, khairun min al-iksari minhu, shi fa alkhairi akan yawaitan ƙwayoyin cuta, yawaitan kamuwa da ciwuka iri daban-daban. A samu ƙarancin rashin lafiya, to shi fa alkhairi. To kuma wannan su ne hanyoyin da za mu karanta yan uwa idan ana biye da mu domin kuɓuta daga fadawa cikin takon rashin lafiya. Na ɗaya aka ce la ta'kul ta'ama wa fi ma'idatuka ta'am. Bawan Allah, idan kana so ka tsira da lafiyar jikinka, to la ta'kul ta'aman, kada ka ringa cin abinci, wa fi ma'idatuka ta'am, alhali cikin cikinka akwai abinci. Wannan magana na malamai ya zo daidai da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa nahnu ma'asharal anbiya, mu jama'ar annabawa, la na'kulu hatta naju'a, ba ma cin abinci sai mun ji yunwa. Wa idza akalna fala nashba, in ma mun ji yunwar, to idan mun zo cin abincin ba ma cika cikin mu fam. Laraba suna cewa alma'idatu baitud da'i, uwar hanji gidan curuka. To dukkanin cunkoson rashin lafiya, dukkanin cunkoso na cuta, asalinsa daga cika ciki ne fam. Kuma shi cika ciki fam fam ya ma saba da ƙa'ida na shari'a musulunci. Yan uwa, lokaci ba zai ban dama ba na koro bayani na a ɗurƙul wuƙa'iyya, hanyoyin rigakafi a bini bashi. A shirinmu na gaba zan karanto mana hanyoyin rigakafi daki-daki. Amma dai masu neman saduwa da mu, a sami mu cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke cikin garin Kano, unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Ko kuma a cikin garin Kano a unguwar Badawa, a nan kwanar Badawa a kan titin Dallatu akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Ko kuma a garin Kano a nan unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Ute kusa da makarantar Sasi. Ko kuma a garin Azare muna nan kan titin Maiduguri daura da tashar Bulkacuwa. Yan uwa, ko kuma a kira lambar waya kamar haka, akwai 080355960 17 da kuma 08023633128 da kuma 08067272451, sai kuma 08166638883. Sunana Abdullahi Idris Muhammad, kuma ni ne shugaban cibiyar Dan Fodio Islamic Health Center. Sai mun ganku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba da magungunan.